Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyon insha Allahu zan nuna mana yadda za mu sayi Dogs coin domin mu samu mu sayar kuma mu samu riba insha Allah. Kamar yadda aka sani, a ranar 26 ga wannan wata aka yi listing na Dogs, wanda alhamdulillahi Dogs ya fito da daraja daidai gwargwado, sannan mutane da yawa kowa waɗanda suka yi an samu alkhairi. Kasancewar an ɗan yi shi, amma kuma alhamdulillahi mutane da yawa an samu alkhairi ta sanadiyyar wannan Dogs ɗin. To akwai waɗanda su ba su yi ba kwata-kwata, amma kuma suna so su ga sun mallaki coin ɗin. Saboda haka wannan bidiyo naku ne. In dai kana so ka sayi coins na Dogs, to sai ka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ka saya cikin sauƙi. Kuma ta in ka saya ka sayar ka iya cin riba. Amma dai za mu nuna yadda ake sayan. Ga waɗanda ma suke bibiyar mutum a baya sosai, to mun nuna yadda ake sayan kowane irin coins. To in kuka yi amfani da waccan hanyar, duka ɗaya ce da kuma hanyar da ku siya wannan Dogs ɗin. To wannan dai za mu yi misali ne akan Dogs, kasancewar shi ne coins ɗin da ya fashe a wajen 'yan biyu a wannan lokaci. Da haka za mu yi amfani da exchanger mu ne ta Bybit. Yanzu kuma in za ku saya da ita za ku yi, duk da dai idan kun shiga wata exchanger kamar irin su Bitget duk kusan tafiyarsu ɗaya. To amma mu yanzu da exchanger na Bybit za mu yi. Saboda haka yanzu da farko za mu shiga cikin Bybit ɗinmu. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na bidiyon nan kuma ka yi sharing domin wasu ma su amfana. Yanzu da farko za mu buɗe cikin exchanger mu na Bybit kamar dai haka. Bacin mun buɗe ta kamar yadda kuke gani, sai ka jira ta buɗe, sai ka sa mata security ka wanda kake amfani da shi a lokacin da ka saita. Yawwa, da farko bayan ka shigo sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta asset nan, sai ka danna wurin kamar haka. Bayan ka danna wurin, to zai kawo maka wannan wurin. To in za ka sayi wato coins ko Dogs ne ko ma wane irin coins ne, dole sai da USDT ake sayan sa. Saboda ita exchanger ba a swapping daga wani coins ɗin ka juya shi ya koma wani coins ɗin. Kawai za ka iya saya ne in kana da USDT, wato dala, sai ka sayi coins ɗin da kake so da shi. Saboda haka mu yanzu a haka muna da dala a cikin account ɗinmu, to muna so mu saya. To amma kun san ba ka iya sayan abu dole sai da USDT, sannan USDT dole tana cikin unified trading ɗin nan, ba a cikin funding ba. Kasancewar kun ga a cikin funding muna da wannan adadin. A nan kuma da ke wato coin ne da mu, shi ma dai muna da wannan adadin. To yanzu ya za ka yi? Da farko idan baka da USDT za ka iya nema ko da a wajen wani ne ka turo ya turo maka. Idan kuma ka iya P2P, sai ka duba sai ka je ka yi P2P. Duk da mun nuna yadda ake P2P na sayan dala, kuma mun nuna yadda ake P2P na sayar da dala. Saboda haka sai ka yi amfani da wancan hanyar, sai ka siyi dala idan kana so ka zo ka siyi wani coins ɗin. Idan kuma kana da ita already, to shi kenan. Bayan ka tabbatar ka siyi dala, in ta zo a cikin wannan account ɗin za ta tsaya. Haka in turo ma aka yi a nan funding account za ta tsaya. To yanzu sai ka mayar da ita nan, saboda shi wannan account ɗin shi ne zai baka dama ka yi trading, wato ka yi saya ko ka sayar. Da haka yanzu sai mu zo nan wurin inda aka rubuta transfer idan tana cikin wato funding kenan. Sai mu zo nan sai mu sa adadin da muke so mu turo ta wannan domin mu saya da ita. To sai mu zo nan wurin kamar haka, sai mu rubuta, misali mu sa dala 5, muna son dala 5 ta dawo wannan wajen domin ta dala 5 muke so mu saya shi Dogs ɗin. Da haka bayan ka sa sai ka danna wannan confirm ɗin. Daga nan idan ka danna confirm sai ka ɗan jira kaɗan. In ka jira kaɗan, to za ka ga kun ga yanzu ya koma 39, da 30 nawa ne, da 34 ne. Da haka yanzu domin mu ƙara tabbatarwa za mu ƙara danna wurin kamar haka. Idan muka danna, to za mu ga kun ga muna da wato wannan Dogs ɗin muna da shi da kimanin dala 34. Kun ga sannan muna da normal dalar da muka turo guda biyar, wanda da ita za mu yi amfani domin mu siyi wani Dogs ɗin. Da haka ga shi kamar yadda kuke gani. To yanzu za mu koma da baya kamar haka, sai mu zo nan inda aka rubuta spot ɗin nan, sai mu danna shi kamar haka. Bacin mun danna, to zai kawo mu waje kamar yadda kuke gani. To sai mu zo nan da farko nan, idan ba a Dogs yake ba sai ka yi ka zaɓi Dogs. Ba ma Dogs ba, ko ma wane irin coin ne kake so ka saya, shi za ka yi search a nan wurin. To kasancewar da Dogs za mu yi misali kuma shi za mu saya, to za mu zo sai mu danna ne gashi nan. Mai Dogs slash USDT USDT. Sannan a kula akwai mai Dogs slash USDTC, to ba wannan ba ne. Wannan dai shi ne, akwai kuma wannan, duka ga su nan. Amma wannan ne ka lura sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓi Dogs ɗin kamar haka, sai ka zo ga wajen sell, ga wajen buy. Idan sayarwa za ka yi, sell ne wanda mun nuna muku a baya. Idan kuma saya za ka yi, buy ne. To sai ka zaɓi buy tunda saya za mu yi. Nan kuma limit ga nan, sai mu taɓa limit ɗin nan, sai mu yadda shi market. Wato idan muka mai da shi market price ɗin da kasuwa take a halin yanzu, to shi za mu je mu wato mu siya a wannan lokacin. Idan kuma a limit yake, to shi kuma kai za ka kai shi ya je wani limit sannan ya ta saya ma. Misali ba yanzu kake so ka saya ba, ka iya analysis, ka san ya kasuwa take da sauransu. Za ka yi analysis ne ka jira ka ga da zarar ta je lokaci lokaci sai ka saya a wannan lokacin. To amma price ɗin da kasuwa ta zo da shi nan muke so mu saya. Ko in ce price ɗin da yake a halin yanzu. Wanda ga idan mun duba yana 0.001. To a nan muke so mu saya. Saboda haka sai mu yi haka, muna $5 dama ga ta a nan idan kun duba. To sai mu yi haka, sai mu janyo gashi nan. Nan idan kun lura za ku ga yana daɗuwa. To adadin abin da za su ba mu kenan. Yanzu misali idan muka siya haka, mun siya na 30%. Idan muka yi haka mun siya na 50, haka na 75, haka na 70, gashi dai sai mu je har ƙarshe. To mun kai har ƙarshe. Za su ba mu guda 3,868. Sannan ga $5, na $5 ne za su ba mu. Da haka gashi nan. Daga nan kawai sai mu danna buy dogs, sai mu danna. Idan muka danna zai kawo mana alamar, sai mu danna buy dogs again. To daga nan zai nuno mana rubutu daga sama yana successful, mun siya kenan. Da haka yanzu idan muka tashi sai mu dawo asset. Idan muka dawo asset, to idan muka ɗan ko da yayi refresh ne, za mu ga wannan wurin namu. Idan muka taɓa kansa kamar haka, to za mu ga ya daɗu. Kun ga da muna da guda 28,000 da wani abun. Yanzu kun ga kuma 30,000 da wani abun mun siya, wanda price ɗinsa gashi idan muka duba kuɗin, idan muka yi baya ma haka, wannan ɗin ma gashi nan 38,000, kuma da abin da muke da shi dalar muna da 34 ce. To yanzu kun ga 39 point wani abun gashi nan. To yanzu haka shine yanda ake siyan dogs kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun sayar da shi wannan dogs ɗin. Ko in ce mun saya, mun saya. Da haka yanzu gashi muna da dogs, sannan dala gashi kuma ba mu da dala a cikin wato funding, ko in ce on unified trading account ɗinmu. Da haka wannan shine yanda za ku siyi dogs da kanku, wato coins na dogs, domin ku sayar ku samu riba. Idan kuma yanzu a ce muna so za mu sayar da wannan dogs ɗin namu, duk da mun nuna yadda ake yi, to amma za mu sake komawa kasancewar duka abu ɗaya ne. Shi ma za ku shiga nan wurin ne, sannan dole ya kasance wato a cikin wannan wurin yake. Kun san in ka saya a nan yake. Dole ya kasance a cikin wannan unified trading account ɗin. To idan ma ba a nan yake ba ko ka dawo da shi nan, to idan dai za ka mayar ɗin, transfer za ka shiga. Idan ka shiga transfer kamar yadda na nuna, sai ka zo ko ka sauya. Idan daga wannan kake so ka mai da shi wannan, to za ka yi haka ne, za ka ga ya sauya. Idan daga wannan ne kake so ka mai da shi wannan, to za ka yi haka ne. Amma dai idan sayarwa za ka yi, dole a cikin nan yake. Haka idan tura shi za ka yi zuwa wani account ɗin, misali ina so in tura shi zuwa wata exchanger, to zan yi haka ne, in taɓa nan wurin. To daga nan sai ka ga ya dawo nan. To ina samu damar da tura shi zuwa exchanger. Idan kuma sayar da shi zan yi a ciki, shi kuma zan tura daga nan ne ya dawo nan. Ya dawo wannan na ƙasan, to shi ne. Yanzu idan ina so zan sayar, to idan na tashi zan zo inda aka rubuta spot, sai in danna wurin kamar haka. Bacin na danna spot kamar yadda kuke gani, idan ya kawo ni nan, to shi ma zan shiga in zaɓi sunan coins ɗin nan, kuma sai na zaɓi sell. Bayan na zaɓi sell nan kuma sai na bar shi a market. Nan sai in zo in sa adadin da nake so na sa, misali gashi nan. Ai kun san ina da shi da yawa na kimanin dala 30 da wajen tara. To idan na sa haka, to duka kun ga gashi nan zan sayar da shi duka. Gashi nan ina da guda za su ban dala 39. Sannan zan siyar kusan guda 31,000 da wani abun. To amma na $5 muke so mu siyar. Tunda na $5 muka saya misali, to za mu dinga janyowa nan ne, mu dinga janyowa. Dama guda 3,000 ne da wani abun. Sai ka saita shi misali ma a bar shi kamar 3,000 da wani abun kamar haka. To kawai sai na danna wato sell dogs ɗin nan. Sai in danna sell, bayan na danna sai kawai na ƙara danna nan wurin kamar haka. To daga nan shi kenan na sayar da wannan adadin na dogs ɗin. Da haka yanzu idan na dawo nan wurin, na dawo na zo na shiga wato wannan wurin, na shiga, to idan muka duba za mu ga wato kun ga dalar mu gashi nan ta dawo. Da $5 ce amma ta koma dala 4 da wani abun. Me yasa? Kasancewar ba wai ainihin percent ɗin na sa ba. Kun ga ai nan da dala kuma 34 ne, to ɗaya tana nan wurin. 3,000 ne da ɗari takwas da wani abun ne, kuma 3,000 kun ga na sa da wani abun. Dole ba zan gan shi a matsayin yanda yake ba. To gashi nan dai yanzu na saya kuma na sayar da shi. Na saya kuma na sayar da shi. To haka abin yake. Idan kuma yanzu wannan dalar da take wanda na sayar da ita guda biyar ɗin nan tana nan wurin, idan ina so in mayar da ita nan, shi kuma zan shiga nan transfer ne. Bayan na shiga transfer Sai na zo sai na yi haka, zai daga nan za ta taho nan wurin, kuma USDT ce guda huɗu da wani abun. Sai in danna haka. Idan na danna, to za ta dawo nan wurin. Idan wani coin ɗin ne za ka shiga nan ka zaɓa, amma kasancewar USDT ne, kun ga ban shiga na canja ba. To kawai sai in danna confirm. In na danna confirm, to shikenan. In ta ɗan gama wannan ɗan searching da take, shikenan. Kun ga nan ya dawo 35 ɗinsa. Ɗaya dala ta koma nan da guda 479 ne. To kasancewar nan da ɗari, nan da 34 ne, to ɗaya tana nan. To yanzu dai kun ga dai yanda abin yake. To shine yanda ake sayan wato coin a cikin wato coin na Dogs a wannan wato exchanger na Bybit. To kuma idan kun tashi za ku yi, to haka za ku yi. Don haka yanzu hakan ba yana nufin don kun saya kun sayar za ku samu riba ba ne. Ko in kun saya ku bari kun tashi sayarwa a samu riba da sauransu. To sai wani idan kai holding ɗinsa, in kai sa'a daga ƙarshe ya iya tashi, kuma in sayan za ka yi ko ka bari ya sauko sai ka saya. Da haka waɗanda suke buƙatar harkar dai, dole ilimin abin za a nema sosai. Irin akwai masu wanda suke koyarwa game da yanda ya yanayin tashinsa, ya yanayin kuma wane coin ne, wato dai harkar trading gabaki ɗayanta. Kun san ni ba trader ba ne, ni ma dai ɗan biyon ne dai kamar yadda ake ta faɗa, kamar yadda sauran mutane suke ɗan biya. Saboda haka in har kana samun kuɗi ka samu, to ka yi ƙoƙari kana biyan kuɗin da za ka na ka samu class inda kana son harkar ka shiga, domin idan ka koya shi, to kai da kanka ina mai tabbatar maka za ka samu alkhairi. Yanzu haka waɗanda ba su yi mining ma na wannan Dogs ɗin ba, amma kuma suke da ilimin abin, to a iya lokacin da ya fito aka yi launching ɗinsa, sun samu ninkin ninkin abin da wasu suka samu lokaci guda. Saboda me? Kawai analysis za su yi, su nemi USDT su je su yi buy ko su yi sell, nan da nan su yi ga su buga. Nan take a cikin minti ɗaya, biyu ka ga mutum ya tashi da miliyoyi. Kun ga ba mining ya je ba, kawai ilimin abin ne da shi. Shi yasa irin wannan harkokin idan ana yin su, musamman na mining, ana samun kuɗi da su, to ana amfani da kuɗin da ake samu wajen koyan ilimin. Saboda koyan ilimin shine mai muhimmanci, ba mining ɗin ba. Ka koyi ilimin, ya kasance kana da ilimin sosai da sosai, ka san komai game da abin, ka koya daidai gwargwado, to babu ruwanka da ɓata lokacin kullum kana mining kuma kana samar buri a kansa. Idan ka biya mining, to za ka yi ta abubuwa ne daban daban. To wannan dai shine, da fatan an fahimta. Kada a manta, link ɗinmu yana ƙasan wannan bidiyo.